Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Majalisar Dattawa ta gargaɗi 'yan Najeriya kan wani gurɓataccen man dizal da ake shigowa da shi da ƙasashen ƙetare. Haka zalika za ku ji kotun Kano ta umarci lauyoyi su daina hira da manema labarai kan dambarwar masarautar jihar. Har ila yau za ku ji kotu ta sanya ranar 18 ga watan Yulin 2024 domin saurari shaidu a shari'ar mutumin nan da ake zargi ya cinya wa mutane wuta yayin da suke sallan jam'i sallan asuba a cikin masallaci a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Babban kotun Kano ta umarci lauyoyi da su daina yin hira da manema labarai kan dambarwar masarautun jihar. A zaman kotun a ranar Alhamis, mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta bada wannan umarni. Mai shari'a Amina Adamu Aliyu, wadda ke saurari shari'ar mai sarkakiya, ta ce, "Ina umurtan ku, ku lauyoyi, kada ku yi hira da 'yan jarida kafin ko bayan hukuncin da na yanke kan roƙon da ake kara na farko ya gabatar na neman dakatar da wannan shari'a." Daga nan ta tafi hutun takaitaccen lokaci domin dawo da sanar da hukuncin da za ta yanke kan shari'ar da ke gabanta. Attorney General na jihar Kano da Majalisar Dokokin Kano da shugabanta ne suka shigar da karan gabanta. Sun garzaya kotu ne a ranar 27 ga watan Mayu, suna nema a umarci Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero da sauran sarakuna da aka rushe masarautunsu da gabatar da kansu a matsayin sarakuna masarautun Bichi, Gaya, Karaye da Rano. Waɗanda ake kara sun haɗa da Alhaji Aminu Ado Bayero, Sarkin Bichi, Alhaji Nasir Ado Bayero, Sarkin Karaye Dr. Ibrahim Abubakar na biyu, Sarkin Rano Alhaji Kabiru Muhammad Inuwa da kuma Sarkin Gaya Alhaji Aliyu Ibrahim Gaya. Sauran waɗanda ake kara sun haɗa da shugaban 'yan sandan Najeriya da daraktan hukumar tsaro DSS ta jihar Kano da kwamandan Civil Defense da kuma rundunar sojin Najeriya ta ƙasa. Kotu ta sanya ranar 18 ga watan Yulin 2024 domin saurari shaidu a shari'ar mutumin nan da ake zargi ya cinyawa mutane wuta yayin da suke jam'in sallan asuba a cikin masallaci a jihar Kano. Babban kotun Musulunci da ke zamanta a Rijiyar Zaki ce ke saurari shari'ar kona masallacin a garin Larabar Asabawa da ke karamar hukumar Gezawa. Ana zargin wadda ake kara Shafi'u Ibrahim Gadan a ranar 15 ga watan Mayu na 2024 ya zuba fetur sannan ya cinnawa mutane wuta, lamarin da ya janyo da yawa daga cikinsu suka ƙone da wasu 23 suka rasu. Bayan karanto masa takardar tuhumar, wadda ake zargi ya amsa aikata laifukan na barna da samar da mummunan rauni da kisan ganganci. Masu gabatar da karan ƙarƙashin jagorancin Barista Salihu Tahir sun shaidawa kotu cewa sun karɓi kwafin takardar shigar da karan ne daga wurin 'yan sanda, amma suna so a sanya sunayen mutanen da suka mutu daga baya a cikin kundin binciken 'yan sanda don ya yi daidai da tuhumar da za su yi masa. Ya ce la'akari da cewa yawan waɗanda suka mutu sanadiyyar sanya wutar ya karu, muke roƙon kotu ta ba mu wata rana domin gabatar da sabon caji don mu sanya adadin yawan mutanen da suka mutu sannan mu gabatar da shaidu a gaban kotu. Barista Asiya Muhammad Imam daga hukumar da ke bayar agajin shari'a ta kasa ita ce lauyar kariya ga wadda ake tuhuma. Ta nemi masu gabatar da karan da sadar da su da sabuwar takardar canjin, suka nemi a shigar da karin sunaye waɗanda suka mutu. Alkalin ya ɗage saurari karan zuwa ranar 18, 19 ga watan Yuli domin saurari shaidu. Majalisar Dattawa ta gargaɗi 'yan Najeriya kan wani gurɓataccen man dizal da ake shigo da shi ƙasar daga ƙetare. Sanata Osugu ya ja hankalin 'yan ƙasa cewa daga ƙasar Togo ake shigo da gurɓataccen mai bayan shigo da mai mai hatsari ga lafiyar ɗan adam da kuma na'urori. Da yake gabatar da kudirin a zauren majalisar a ranar Laraba, Sanata Osugu ya bayyana cewa ingancin mai da ake zargi bai kai na wadda ake amfani da shi a Najeriya ba. Ya shaidawa majalisar cewa tun ranar 16 ga watan Yuli jiragen ruwa 12 suka kai tan 660 na gurɓataccen man diesel birnin Lome ta ƙasar Togo. Ya ce daga nan ne aka rarraba su zuwa ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya. A cewar Sanata Osugu, duk da hukumar kula da hakowa da kuma cinikin man fetur ta sauya dokokin nau'in mai da ake amfani da shi, bata iya saka ido kan amfani da man fetur a faɗin ƙasar ba. Bata iya saka ido kan amfani da man fetur a ƙasar ba. Da yake tsokaci, Sanata Adam Oshiomhole ya buƙaci majalisar ta kafa Kwamitin gaggawa domin binciken lamarin. Oshiomhole ya ce hukunta masu hannu a irin waɗannan badakala shine zai kawo ƙarshen yadda masu son zuciya ke jefa rayuwar 'yan Najeriya cikin haɗari domin biyan buƙatar kansu. Oshiomhole ya kuma bayyana takaicin bisa yadda hukumar ke ci gaba da bayar da lasisin shigowa da man diesel da ƙasashen waje, duk da cewa akwai matattun cikin gida da za su iya wadatar da ƙasar da mai. A ƙarshen zaman majalisar ta kafa kwamitin gaggawa domin binciken mai da ake shigowa da shi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.